رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما.
To wannan farkon. To, ya fata to ya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Na'am.
فقلنا اضربوه ببعضها. كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Na'am.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة.
Na'am.
وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار.
Na'am.
وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء.
Na'am.
وإن منها لما يهبط من خشية الله. وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am. To, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, alhamdulillah ala kulli hal, muna gode ma Allah a kullum a koda yaushe. Musamman da Allah ya ba mu dama da iko da kuma zarafi na ganin wayewar garin nan Juma'a 24 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya zo daidai da 13 ga watan uku na miladiya 2026. Alhamdulillah da wannan dama. Muna ƙara gode ma Allah kuma da ganin yammaci daidai wannan lokaci da kuma daman da muka samu na halartowa domin ci gaba da wannan karatu da muka faro na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, a kuma cikin wannan babban masallaci na Izzal Islam da ke nan College Road, unguwar Dosa, Kaduna. Sannan kuma karatun yana gudana a cikin wannan babban littafi mai suna Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wanda almarhum Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi ya wallafa a lokacin rayuwarsa. To muna fatan Allah shi gafarta malam, ayyukan sana alkhairi Allah ninka masa, kuma kurakurai Allah shi yafe masa. Mu ma muna roƙon haka nan, Allah shi yafe kurakuranmu na kyawun ya ninka mana, wanda ba daidai ba ya gafarta mana. Sannan muna roƙon kuma Allah ya ba mu dama mu ma mu samu za su riƙa tunawa da mu bayan ba ma nan, suna mai addu'a irin wannan. To sai ci gaba da abin nan, za mu tashi akan aya ta 72. Jiya mu yi magana akan rigimar da aka kashe ɗan uwa wani aka kashe can, suka zo wajen Musa da ya roƙi Allah a bayyana wane ne kisan nan, aka fara gaya masa yanka sanuwa, aka yi ta dai rigingimu har aka kawo ƙarshen inda suka yanka ta da taimakon da cewa insha Allah, ba don haka ba da ba samu ba. Da sai ya ce me ya kawo wancan abu? Shine wa iz qataltum nafsan, lokacin da kuka kashe rai, faddara'atu, kuna tunkuɗa laifin fihi cikin kisan nan, idgamu ta fil asali bidali, ay tahasamtum, kuna husuma, wa tadafa'atum, kuna tunkuɗa ma juna, wannan na cewa suwa ne, wannan na cewa suwa ne, an da yarsa haƙiƙanin tabbacin wane ne ya kisa. Fiha a cikin wannan, wallahu shi ko Allah mukhrijum mai hitarwa ne, domin annabi yayi addu'a, to Allah ko zai fita tunda ya karɓi addu'a annabi. Allah mai hitar da muzhiru mai bayyana ma kuntum taktumuna, abin da kuke boyewa. Domin ku san gaskiya sun yi abin, su ma suna cewa wasu ne, su fito ce a'a ku daina wannan magana, mu ne. Sun kiya, da su ake abin ihun barawo, da barawo ne ake ihun barawo.
Ko ba nan haka ba? Ya rugo da gudu ana ɓarawo, shi ma sai ka je na cewa ɓarawo don kai ka tare shi, ashe ya shi a ɓarawon, ka gani? To su faɗa ba za su faɗa ba. Allah to ya ce zai fitar da wannan abu, shine min amri hana al'amarin kisan can. Wa hadha i'tiradun, wannan magana shigo da magana ne aka yi. Wa huwa awwalul qissa, shine farko ya kamata a kissar din. Amma tunda abu ne tauqifiyun, sai yadda aka dakatar da shi, sai da tsari ya zo da annabi ya tsara, to haka aka tafi da shi haka. Amma da shi ya kamata a ce an kashe kisan nan ne sannan aka zo aka yi wancan. To sai bayan duk an gama rigingimin sannan aka ce ga abin da ya faru. Fa qul nadribuhu, to da suka yanka sanuwa, sai Allah ya ce muka ce da su su bugi shi gawan bi ba da hadin ɓangare ɓangare nan kowane iri ma dai in dai jikinta ne a buge shi da shi. Ai idribul qatili, ku daki shi wannan wanda aka kashe nan, bi juz'in min da wani yanki daga jikinta, ba a ware cewa sai kawa ko kaza ko kaza ba, wani yanki daga jiki. Fadriba bi lisani, sai aka ɗauki harshen, wannan zaɓin su ne, don ba ci aka ko harshen ba, sai suka ɗauki harshen sai suka buge shi da ita.
Sai ka dawo sai bayan tashi ne ka tashi. Kamar sallama ne.
Au ajabin zanabi, ko kuma gingirin wannan bindin, gashi nan dai fasara. Fa haya, sai aka raya da shi. Wa qala, yana tashi raye sai ya ce qatalani fulan wa fulan, da wane da wane su ne suka kashe ni. Da ibnai ammihi, wasu ƴaƴan baffansa ne, ƴaƴan ƙanan babansa ne, su biyu su suka kashe shi. Yana gama faɗa wa mata sai ya mutu muhriman mirasa, su kuma aka hana su gado, wa qatala kuma aka kashe su. Qala ta'ala, sai ya ce kazalika, kamar dai waccan alhiya wannan raya wannan daga bugawa sai gashi ya rayu a gaban jama'a, kowa na kallo. To kamar haka yuhillah, wannan shi a hikima cike din ma, kawai kun san ya mutu da tsawon lokaci kuna bugu ne sai ya tashi, kuma yana gama bai wata wata ba ya sa ya koma mutum, sai ba wai ya ci gaba da rayuwa ba. Shine to kamar haka Allah ya ce ya hayallahu, Allah ke rayar da almauta matattu, wa yurikum, ku kuma ya nuna muku ayatihi ayoyinsa, da la'il qudrati, masu nuna ikonsa, la'allakum ko ya bani Isra'ila, ya ko bai Isra'ila, ko ta ko hankalta, tadabbaruna, ku ba abin lura, ai qadiran ku anna qadiran, cewa ku gane cewa mai iko ala ihya'i nafsin, akan rayar da wata rai ba da mauta, bayan kuma tabbas ta mutu, to qadiran, to kenan mai iko ne ala ahya'in nufus, akan iya rayar da rayuka kasiratin masu yawa. Saboda ka fatu uminu, sai ku yi imani bir risali, ta hanyar aiko rasulu dan sako, min al-amini, daga cikin amintattun arab larabawa, fatu uminuna, ku yi imani da shi. Sun makasar qulubukum, ana nan duk da wannan ga abu gani da ido, zuciya ta bushe. Ayyuhal yahudu, zuciya ku ta bushe ya ku Yahudawa, ai salabat ta datsare anil qabulul haqi, ashe bushe wannan ba wai ta zama kamar abin nan ba ne, ta bushe na rashin karɓar gaskiya. Shine min ba'da zalika, bayan duk wancan abu da aka ambata, min al ahbar, kun labarin ko almadiya wanda ya wuce, allati la yumkinu, wanda bai yiwuwa la ahadan wani mutum an ya Arfa ya san wannan labarin ko tarihin illa bi wahayi, sai ta hanyar wahayi min Allah, daga Allah. To gashi yadda ya faru, mimma yadullu, wanda yana nunawa ala anni rasulun, akan cewa annabi sallama ya ce wannan na nuna cewa ni manzo ne ilaikum, zuwa gare ku, in ba ta hanyar wahayi ba. Kun sani ko inda ni tashi ma, tsakanin inda annabi ya tashi da inda suke, kaga ba ƙaramin wuri ba ne, amma ya ba da labarin haka nan. Wa ila jami'in nasu, daga dukkan mutane. Saboda fahiya, ai ita zuciyar taku, alqulu shi qulubukum naku din, kal hijara, ta bushe kamar dutse, fil qasa, wajen bushewa kamar dutse, aw ashadda qasawa, ko kuma ta dutsen bushewa mai na daga dutsen din. Wa inna min al hijara, domin da abin da yasa aka ce ta dutse bushewa, daga cikin duwatsun lama ya tafajjaru minhu al-haru, akwai wanda ƙoramu ke keta shi. Wa inna minha, kuma daga cikin duwatsu lama ya shaƙa, akwai wanda za a burtsatse a je a fasa shi, a fasa shi ya kuma bayar da ruwa. Kaga yana da laushi kenan. Fihi idgamu ta wa fil asali fi shin fa yakhruju minhu ma, akwai keta dutsen nan a ɓangare shi, ruwa ya fito daga cikin shi. Wa inna minha, kuma daga cikin duwatsu, don a nuna laushin ta yafi laushi, yafi zukatan ku laushi, lamma ya haɗu, akwai wanda zai hwado yanzu ya sauko min uluwi, daga sama, ila asfal, zuwa ƙasa, min kashe tana, don tsoron Allah. Ga ma wa qulubukum, amma ku zukatanku la ta atasir, ba ta tasiri, wala tanilu, ba ta laushi, wala ta khasha, ba ta tsoro. Wa man lahu, shi ko Allah bai zama bi gafilin mai shigalta ba, amma ta amlu ba abu kai wata kuna aikata kaza ya shigalta bai sani ba. Wa inna ma yu'akhirukum, Yana jinkirta muku kawai ne da waqatikum, zuwa lokacin ku. Wa fi qira'atin bitahtaniyya wa fihi iltifatun, an jiyo anil khadib daga wanda ake magana da shi. Wal ma'ana dai anna Allah ta'ala bil mirsad, Allah na nan a madakata li ha'ula'il qasiyati qulubuhum, ga waɗancan masu busassan zuciya. Ya hasallahum, yana kiyaye musu, kuna lissahe masu amalihum, ayyukansu, hatta yajazihim biha, hay masa kai da abusu fil akhirati, a cikin lahira. Na'am, a taɓa nan.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق
Shi ne almautu. In ba a mutu ba, za a To tun da haka ne, fata mannau burace.
وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Na'am. Na'am, sai Allah ya ce wa ba'da, bayan an da Yahuda, an kira Yahudawa ila islam, zuwa ga musulunci. Wa zakkarahum, aka gargade su bi kulli, da dukkan ma fihi talqif, da dukkan abin da yake talqifin akwai tausasawa cikin kalmomin, shine liqulubihim, ga zukatansu, a lausa samun zukata don su karɓa, li yu'minu, don su suka yi su imani. Fa abu duk da haka da lallashin da komai suka kiya. Shikenan iltifatin siyaqu, sai labari ya juya ila mu'minin, zuwa ga mu'minai. Mubayyana, yana bayyana cewa annal Yahuda, su Yahudawa, lan yu'minu, za ta bai imani ba, bai ma ja'a bihi Muhammad, da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam su imani.
Kamar liman da ka sallame. Kawai sai a wani To kanka ce ma tsaye maka wai sallame liman ka ci gaba da aiki. A'a, dawo.
Wa sababu zalika, dalilin wannan kuma, qala, ya ce a fatada mauna, kuna tsammani, ayyuhal mu'minu, ya ku mu'minai, kuna da kwadayi an yi uminu, su al-yahuda su yi imani, lakum, da ku, wa qad kana fariqun minhum, alhali wasu daga cikin su, ai ahbaruhum, manya manyan malaman su, yasma'una kalam Allah, suna jin maganganun Allah da ke cikin Taura, a cikin at-Taura, sun mai harbu, su caccanzar da shi, yugayyiruna, su caccanzar su masa shi, min ba da ma alƙalu, sai sun fahimce shi ga inda ya dosa, sai su kaɗa shi wani don a karkatar da gaskiya. Yace fahamuhu, su juyar da shi, wahum ya alkun, suna sanar cewa inda suka juya shi ba can ne gaskiyar take ba, annahum, cewa mutaru, sun kirkira ne. Wal hamza na lil inkari, ai la tadma'u, ma'ana kakku yi tsammani ko kudayin wannan fi'ilin, aikin su, sabiqatin, wanda ya gabata, fil kufri, saboda sun gabatar da aiki cikin kafirci, to ba za su iya bari ba, tunda ba sai bari kan ma ku yi tsammani. Na'am. Wa idza laqul yawa tashi.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا.
Eh.
وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Na'am. Na'am.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
To ya ce wadhkur wa iz qalu, lokacin da suka ce su Yahudawan nan suka ce wa allazina amanu, suna buga wa mu'minan gaskiya, sai su ce qalu, sai ce amanna, ai arabna, ai mun sani cewa annabi Muhammadan, wannan kaga izgilanci, ai mun san Muhammadu nabiyyin ne, wa huwa mubashshirun bihi, wanda aka bishara da shi ne, fi kitabina, a cikin littafin mu, ai haka take. Wa idza khala, ma in sun yi daban, raja'a, ya koma, wan farada, ya zama shi kadai, ba'dahu ila ba'd, wasu wasu dukan su can, qalu, sai su ce li ba'd asakituna, wanda suka yi shiru ɗin nan, sai su ce walil ladzina uhbiru, ga waɗancan da ke ba da labari wa mu'minai, bima fi Taurata, game da abin da cikin at-Taura, min na'atin nabi, na siffa annabi sallama, sai ce atuhaddithunahu, yanzu ku za ku je kuna ga mu'minai, kuna ba mu'minai labari, bima fataha Allahu alaikum, ga abin da Allah ya sanar da ku, ai Arafa kun ya sanar da ku, fi Taurata, cikin at-Taura, shine kuke ɗauka kuna zuwa kuna ga annabi, min na'ati Muhammad, na siga annabi, na sifarsa, li hajikum bidon samu daman kafa hujja da ku, li khasimukum, sai husuma da ku, laman nan li sai ruratin, don su faranta rai, bihi, da shi, inda rabbikum, su kama muku hujjoji, ran su ya daɗi wajen Ubangiji in an kawo hujja da shi, ku rasa abin da za ku yi can kuma ina za a yi wannan fil ahira, a lahira.
Sannan wa yuqimu alaikum hujja, su tsayar da hujja akan ku fi tarki ittiba'i, cewa kun kibi fa ma ilimi kun tada sanin ku bi sirqi, kun san annabi kun san, amma kuka kibi, ga kuma hujja. Afala taqilun, ku ba ku da hankali ne? Zalika na wannan ba ku da hankali, fatan tabihu ku faɗaka lahu game da shi, ba ku da hankali. Sai aka ce awala alam. To ala sai Allah ya ce awala ya alamuna, su shin ba su sani ba su? Wannan istifhamul taqrir, sun sani kenan. Wa wawu nan addakila alaiha sun sani, ma'ana sun sani cewa annallaha ya alamu, sun san cewa Allah ya san ma yasiruna, duk abin suke a ɓoye, wa ma yu'luna suke bayyane, shine ma ya khafuna ko ma yuhifuna abin suke boyewa, wa ma yazharuna suke bayyanawa, min zalika daga cikin kulle-kullen su, wa gairihi da wani wannan. Saboda haka faru an zalika aka fahimci haka. Wa minhum ummiyun.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Fawail.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا.
Na'am.
فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
To wa minhum, su yahudawan nan akwai ummiyun jahilai, awami jahilai, la ya'lamuna kitaba, su ba karanta ta su ba san shi ba, shi a taura nan ba san ta ba, illa sai dai amani tatsuniyoyi a kazi ba ƙarya ta talƙauna da suke haɗuwa da ita min ru'asa'in daga shugabanninsu, su tsara masu ƙarya su ɗauka, kamar da yau shugabannin karkatattun addini ke tsara mabiya ƙarya tsabarta har da wani aljihu da shehunan suke da shi, kaga duk ƙarya ce wannan abu. Sannan wal akazibi da ƙarshe ƙarshen da laysat ilman, ita kuma ƙarya kau da ƙarƙarƙar ba ilimi ba ce, bal hiya jahalin, jahilci ce ita marakkab wani kan wani, aw itiqadin nashi, ko kuma mutum ya kirta mai ƙaƙawa ana taqalidi, kana taqalidi kuma ka ƙirƙira naka, da ma ka tsaya ga wanda kake taqalidin ma in ya ce ka ce, sai kana ƙirƙira naka. Wa inhum ba su kasance ba fi juhudin nubuwa wajen jayayya da annabcin, ba su kasance ko gairi hi da wanda ba shi ba, mimma ya khalaquna wani suke kirkirawa, bai zama ba illa ya zannu face da zato, duk kirkiran su zato suke sawa suna hitar da shi, zannan zato, wala ilma lahu, ba su da wani ilimi, jahilai ne. Na'am. Fawailul lil ladina. To fawailun kalma azaba ce ta tabbata lil ladina ga wa'anda yaktubuna alkitaba, su ɗauki alƙalamin su rubuta littafi, bi adihim da hannunsu, ay mukhlaqan su kirkira shi min inda daga wajensu, duk labarin da akwai shi suka kirkira shi, sun mai ƙali sanin su zo su ce ko yawwa, sun mai ƙali su ce haza min indillahi, wai wannan daga Allah ne, kirkiri sai su ce daga Allah ne. Sun yi wannan da ya sharu bihi sama na kaldan samu dan kuɗi kaɗan daga hannun wannan wawaye, sai ce daga Allah ne, Allah ne, nan kuma ba haka ba ne, shine min duniya daga nan duniya. Wa hum yahudu, su ne Yahudawa, gayyaru sifatan nabi, sun caccanza sifofin annabi sallama fit Taurat, waɗanda a cikin at-taura, wa ayatul rajam, kuma suka canza ayat jifa, annafsu bin nafsin nan suka canza ta, wa gairaha da wannan ta, suna ce mata Old Testament, wannan wai tsohon alƙawali ne, ba ruwan su da shi. Da kayan maka kirista manzo gana sai ce ai wannan tsohon alƙawali ne, ba da shi ake magana ba. Wa katabuha, suka rubuta ta ala khilafi ma unzila, saɓani yadda aka sauka haka suka rubuta nasu tsari suka shigar saɓani da aka saka. Wayal haqa bil yahudu, to an hada da Yahudawa, ana riskar da wanda yake ba Yahudi ne a hada da shi waye man haza hazawa, wanda ya shiga mashigar su, ko kai ba Yahudi ba, ma'ana ba ka da hasken jikin irin nasu, ko kuma ba dan area kake ba, in ka shiga irin ɗabi'ar su to za ka ba Yahudi min cikin musulmai fi waqatil hadir, har yanzu ma, har yanzu mutum ya ɗauki ɗabi'a su to ya koma ba Yahudi, sai ya bari tukuna. Fa wailul lahum tirdasu bima katabat adihim, game da abin da hannun su ta rubuta, wa hatara suka kirkira shi, wata hadisi suka caccanza. Wa wailul lahum tirdasu bi ha'ilau mimma yakasibun, na aikin da suke yi na shar, na abin da na rashi, na rashawa da suke ci. Na'am.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة.
Haka.
قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده. أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Na'am. Yace wa qalu, sai suna cewa lamma wa'adahum annabi, lokacin da annabi ya musu wa'adi annara da wuta, suna cewa kai in ba ku ba abin da kuke muku za ku shiga wuta. Sai ce ai lan tamassana nar, mu wuta ba za ta taɓa samu ba, musiba ba za ta taɓa samu ba, illa ayyaman ma'aduda, sai wasu ƴan ƙididdagaggun kwanuka, ƴan ƙalilan, ƴan kaɗan, ai 40 yawman, kwana 40 ɗin nan muddata ibadatu asan aba'ihim al-ijla, wai ɗan tsawon kwana 40 wanda Musa ya tafi kafin ya dawo suka bauta ma ɗan marƙi a cikin su, har in za a ƙona su sun yarda da wannan laifin, to sai dai shine to kwana 40 wasa ce ko ita aka ƙona su? Ai ko ita mutum bai cewa haka, kawai da ya ce za a bai yan kwana 40 gidan yari ba shikenan ba, ba aka EFCC ba, ai ba ta wuce abin kwana 40 ba, shikenan. To kwana 40 ba akwai nau'in wulaƙanci cikin su ba, wa ya san ko ce irin kwana 40 ce, wai sai kwana 40 wannan suke faɗa ke. Summa sannan awwalu summa nuzulu, sannan mu hito kullahu ce musu ya Muhammad ittakhadtum huzifa minhu hamzatul wasl istinafan bil hamza da istifham, ka ce masu shin kun riƙa inda Allah a wajen Allah a hada, kun yi hannu da hannu, Allah ya ba ku alƙawarin cewa ya riƙe alƙawarin ne saƙa alƙawarin min daga Allah, ya ce ku riƙe wannan alƙawarin, in kun taho ku taho da shi, bizalika da cewa ba za ku ƙonu ba sai ‘yan kwana 40 kawai. To kun sani fa la yakhlifu Allahu wa'ada, Allah bai saba alƙawarinsa in kun san kun yi haka bihi da shi.
Sai ka dawo sai bayan ka sallama. Kamar sallama ne.
Ya ce la am ko ta ƙulu da kawai kuna faɗa ne alallahi ga Allah ma la ta'lamun abin da ku sani ba, kawai dai ku ci kuna faɗa abin da ku gama ko ga dama ku kirkira ku ce ma Allah ya ce. Na'am. Qul man kasaba sayya.
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Alladhina amanu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Na'am. Sai ce bala a'a tamassukum ba dai wuta ba to za ta shafe ku. Wata haladuna kuma ku dawwama fiha a cikin ta. Su waye man kasaba sai duk wanda ya aikata mummuna shine shirka. Duk wanda ya aikata shirke tafi da shi wuta za ta taba shi kuma zai dawwama ciki. Kuma ku shi kuke yi aka hana ku. Wa ahadar bihi khadi'atuhu lahina suka kewaye shi ta ko ina bil ifrad wal jam. Ai istawsalat alaihi ta sha kansa. Wa ahadaqat ta lulluɓe shi bihi da shi min kulli janibin ta ko ina ta sha mashi shi lahin nashi. Bi an mata kuma ya mutu mushrikan to shine falahi ta sha kai ne ta ko ina ta haɗe shi. To fa ulaika waɗancan su ne ashabun nari kuma su fiha cikin ta ɗin nan wutan nan khalidun za su dawama. Da fihi ma'ana man. Na'am. Wallazina amanu wanda suka yi imani wa amil salihat suka aikata na ƙwarai bayan sun yi kalmar imani to ulaika ashabul janna wannan su an aljanna hum fiha khalidun su ma su riƙe kambun su wannan kamar yadda waɗansu suka riƙe kambun su suka je suka mutu shiga lafira. Tun dama an ce duk wanda ya laihin sa ya kewaye shi har ya mutu kaga ya riƙe kambi nake ne ya ƙi saki. To su ma waɗanda suka yi imani su ma suka aiki na ƙwarai su ma su riƙe kambin su domin me ulaika ashabul janna domin su ma aljanna ne hum fiha su ma cikin ta khalidun za su dawama. Kowa ya riƙe kambi kada ya bari su kace mishi tunda su sun riƙe nasu da za su saki wancan su dawo mu wannan kaga sai su shiga aljanna. Na'am.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى
Haka.
والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Na'am. Yace wazkuru kuma ku tuna Ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, dan me ya kada dame, domin an yi musu wannan don tsammanin su ya cire fil imani, wajen cewa imani yahudu su cire rai ba za su taɓa yi ba. To ku tuna iz akhadna mithaqa bani isra'ila, ga labarin da za mu ga kun za ku sa ku cire rai daga cewa yahudu ba za su yi imani ba. Lokacin da muka yi alƙawari da su ‘ya'yan Isra'ila nan fit Taurata, a cikin attaura, wa qulna lahum, muka kuma ce musu, muka ce musu la ta'buduna, kakku kuskura ku yi bauta, bitta'i wal ya'i ko ya abuduna, illa Allah, sai Allah kadai za ku bauta ma. Nan habar ne bai ma'anan nahayi, kada ku bauta ma kowa sai Allah. Wa qira'a cewa la ta'budu, kakku bauta. Wa ahsinu, ki kyautata, bil walidaini, su kuma iyaye a kyautata masa, ihsanan, kyautatawa, birran, a musu nagarta. Wa zalikal wa zil qurba, haka nan qurba na kusa, qurba wa zil qurba, da dangi na kusa ku taimaka musu. A dafan ne alal walidaini, yadda aka tausaya ma iyaye to dangi na kusa ma a tausaya musu sha'inuwa su ma, wale ta ma da marayu, wal masaki da miskinai. Sannan wa qulu nasu, kuma ku riƙa gaya wa mutane ƙaulan, magana, hasanan, mai kyau, min amri bil ma'ruf, ta hanyar umarni da alheri, wa nahyi anil munkar, wa siqi da faɗin gaskiya, fi sha'anin Muhammad, kada a ɓoye gaskiyar sha'anin Annabi sallama, kada a ɓoye ta, wa rifqi, da kuma tausasawa, bihim, gare su. Wa huwa bi dammil ha wa sukun shin masdari. Na'am, ya ce wasifatun, da kuma siffar da bihi ne mubalaga ne, wa qira'a bil fatahil ha wa sin sifatun mushabbaha. Sannan wa aqimu salata, bayan kun tsaye da waɗancan ababai sai ku tsaye da sallah, wa atu zakata, ku ba da dukiyoyi, ai ma farda alaikum, irin zakka dukiyar da an ka faranta muku, fi millatikum, a cikin aqidarku. Fa qabiltum zalika, ku karɓi wannan, thumma tawallaytum, bayan kun karɓa sai ku kawo da kai, a arantum, kuka bijire, an wafa'i bi, kuka riƙe shi hannu biyu amma kuka bijire daga cika shi. Fihi iltifatun anil gaibi, da ana magana da gaibi, an dawo ana magana daga mutane. Wal muradu, ana nufin aba'u, domin iyayensu ne, su kuma sun yarda da abin da iyayen ke. Illa qalilan minkum, sai yan kaɗan daga cikin ku, wa antum amma ku duk kun bijire an ka ba'irin daga manyan zunuban ku. Na'am.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
To, ya ce wa iz akhadna mithaqakum, kuma ku tun lokacin da muka riƙe alƙawari, wa qulna, muka ce da ku, la tafsukuna dima'akum, kar ku riƙa zuba da jini kamar yadda mala'iku ne zargin za ku. Kar ku zubar da ita. Shine tarqina, kuna zubar da ita, bi qatl ba'dukum ba'dan, kar ku yi haka nan. Wala tukhruju anfusakum, kuma kar ku riƙa hitar da junan kuna sababa musu gudun hijira, min diyarikum, da cikin gidan ku gore su. La yakhruju ba'dukum ba'dan, kada sashen ku hitar da sashe, min dari, da gidansa. Sun ma karanta, kuka tabbatar, qabiltu, kuka karɓi, zalikal misaq, wannan alƙawarin, wannan yahudu kenan. Wa antum shahadu, kun tabbatar da haka, ala anfusikum, akan kawunan. Shine ay fa'alahu aba'ukum, ai iyayenku sun yi wannan alƙawarin, wa antum, ku kuma, raditum bi fi'lihim, kun amince da aikin iyayenku, wattaba'atum, kuna bin asaruhum, diddigin su. Summa antum, sannan ga ku, ya haula, ya ku waɗannan wanda ake magana da ku yanzu, ga ku bayan an hana wancan, to ta katuna anfusakum, gashi yanzu kuna kashe kawunan naku, bi qatl ba'dukum ba'dan, ta hanyar sashi su kashe sashi. Wa tukhrijuna fariqan, kuma kuna hitar da wasu mutane, minkun, daga cikin ku, min diyarihim, daga cikin gidajen su, tazaharuna, kuna gwada ƙarhi, tazaharuna kenan, kuna gwada ƙarhi, alaihim, akan su. Shine bi ihfalikum min al-arab, kuna gwada masu ƙarhi daga cikin Laraba, hali kaunihim mulabbisina bil ismi, wannan aiki da kuke kuma cuɗan yake da zunubi na fitar da su ɗin nan, bil ma'asiya wal udwan, da kuma ta'addanci, shine zalunci.
Sai ka dawo sai bayan tashi ne kamar sallama ne.
Wa in ya'tikum asara, amma kuma in aka kama mutane, aka kama mutane, aka ce ga suna an kamo, wa fi qira'ati asara tufaduhu, kuma sai ku fanso su. Ku za ku tattara masu kuɗi, ku ce a ba su, a tsaunar da su kaza, a ba su abinci, a ba su malam likitoci, ayi waye ayi waye, bayan ku saba so koma haka. Eh, tufaduhu kenan bil ali ko qira'a biduni, ay tanqazu, ku tsamo su, Min asar da kamawa bil mali da dukiya au gari ko wani wannan. Wa hum mimma indahu wa mimma ahad alaihim, kuma shi da ma wannan din yana daga cikin abin da aka masa alƙawari cewa in an kama mutane ko suka shiga matsala ku taimake su. Hadarat sai suka tsaya, sai suka yi da harajar, kamar yadda dai in kun kula ai an raba mutane, eh an raba, akwai wanda ke su Larabawan, akwai masu akwai kafirin suke ɗasawa da su, su ma waɗancan sun rungume waɗancan. Haka fa ake tafiya, ko ba haka ba ne? Ko ka kamar irin wannan da tun wannan lokacin nan su suka raba kansu gida biyu, su ma su ƙabilun Yahudawa suka ɗauki ƙabila wata ɓangare suka ce to su an nasu, su kuma waɗansu suka ce su an nasu. Saboda idan waɗancan taɓa waɗancan sai wancan a saboda ne ya za a yi haka, ya za a yi haka. Fa kana kullum firqin, kowane firqin fariqun ɓangare yuqatilu yana iya yin haɗa khilafahu ga wanda yake tare da shi. Su Quraiz za su iya faɗa in an taɓa Aus, Nadir za su iya faɗa idan an taɓa Hazraj, suna iya wannan. Wa kanu kuma sun kasance shine wa yuharabu su yaƙi ko kuma su ruguza da yaran gidajen su, wa yakharjuhum su hitar da su. To fa iza usru, in an kakkama su, an kama su, faduhum sai su je su fanso su, su ba da kuɗi su fanso su. Wa kanu idza su'ilu, an tayyasa, ah to ya kuma kuke haka, yaya za ku je kun sababa su kuma kun je kun fanso su, me haka? Lima tuqatilun, dan me kuke yaƙar su? In kun yaƙe su kuma sun zama in gudun hijira, to faduhum ku fanso su. Qalu sai ce a'a, ai amruna wannan umarni aka umarna, an umarce bil fida'i ne, ai an umarce mu, ai dama an umarce mu fida'i. Fa yuqalu sai a ce to bali mu qataltu, to dan me kuke yaƙar su? To shi ma an umarce ku ne? In an umarce ku fansa, to kashewa fa an umarce ku shi ma? Fa yaqulu sai ce a'a, haya'an, wallahi kunya muke ji, an yastazilla hulafa'una, waɗanda suke wurin mu in ƙuraizana su ce suna jin tsoron kada ausu su kunyata, ko kuma in wajen Nadir ne sai suna son hadarar ta su kunyata, wai shine kawai dalili ya ba su kamar waɗancan su kunyata, domin in su kunyata kamar su suka kunyata kenan. Qala ta'ala, sai Allah ce afa tu'minuna bi ba'd al-kitab, yanzu shikenan suka ta aminci ku ta imani da wani ɓangaren littafi, wa huwa fida, wannan fansar kun yadda da ita tunda aiki ne mai kyau, kun yi imani da shi. Wa takfuruna bi ba'd, kuna kafircewa ba'd, wa huwa shine tarkul qitali, wannan yaqat, wal ihraji, da kuma fitar da su kuke yi, wal mazahara da gwada ƙarfi, shi kuma kuna yin wannan kun kafirce mashi. To fa ma jaza, me sakamakon man ya faɗi zalika mai aikata irin wannan minkun daga cikin ku? Shi sai ce illa hizun, sai dai walakanci, hawa ne walakanci, zallan walakanci fil hayati duniya, tun daga duniya ake ganin walakancin kuma, domin wa qad uhidu, domin an kama su bi qatl, an kashe su, su Qurayza, an kashe Qurayza, wannan fannin diru kuma aka kore su ila Sham, ka watsa zuwa Sham, wadar bal hijja da aka so su jizya kuma. Wa yawmal qiyamah, sannan kuma ba nan suka tsaya ba, in kiyama ta yi yuradduna, za a dawo da su ila ashaddil azab, zuwa azaba mafi tsanani. Wa man lahu bighafilin, Allah dai bai taba shagalta ba amma ya amalu ga abin da suke aikatawa, bitta'i wal ya'i. Na'am. Ulaika allazina
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Na'am.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
Na'am.
أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
To, ya ce ulaika allazina, waɗancan su ne waɗanda ishtarawul hayata duniya, suka sauraya duniya kawai bil akhirah. Ga lahira sai suka miƙa ta suka karɓo duniya. Shine bi an asara, suka fifita duniya alaiha akan lahiran nan. To Allah ya ce fala yuhaffafu anhum azab, ba a sauka masu azaba in kiyama ta yi. Wala hum yunzarun, kuma mai taimakon su yamna'una minhu zai hana azaban nan. Walaqad atina Musa alkitaba, mun bai Musa littafi at-taura, wa qaffayna maka bibi baya baya min badi bayan shi Rusulin da manzannin, ai atba'nahu, muka biyo baya baya rasulan da manzanni, fi asar rasuli, manzo ya wuce wani manzo ya zo. Wahum Yushau, ya ka zo da Yushau da Shamuel da Shamu'un da Dawud da Sulaimana da Shu'aib da Armiya da Uzairu da Zulkifil, sannan kuma wa Ilyasu wal Yasa'a wa Yunusa wa Zakariya wa Yahaya wa gairuhum alaihim salam. Summa Isa bin Maryam, sannan Isa dan Maryam alaihi salam. Wa muddatu tazara ma baina Musa, tsakanin Musa da Isa, bayan Musa ya wuce an daɗe kafin Isa ya zo, tazara shine alf wa tis'umi'a, 900 sana, shekara 900 bayan Musa ya tafi ba wani annabi sai Isa ya zo. Wal hamsa yashi da ma 25 ƙari sana. Zakara huɗayu, Malam Sayudi ya faɗi wannan fita habirin a cikin littafin nashi Tahbir. Wa atina Isa ibn Maryam al-bayyinat, muka baiwa Isa dan mai hujjoji bayyanannu, al-mu'jizat, mu'jizoji, kal ahya al mauta, kamar ya rayar da matattu, wa ibra al akmaha, da warkar da makafi, wal abras, da kutare. Wa ayyadnahu, muka karfafe shi, qawwainahu, muka karfafe Isa bi ruhin qudus, da ruhu mai daraja, shine min idafatil mawsufu ila sifatin, ay ruhul muqaddasa, da ruhu mai tsarki, wa huwa Jibrilu, haka muka karfafe shi Jibrilu, li daharatihi, saboda tsarkinsa. Yasiru Jibril na taya ma'ahu, tare da shi Isa, yana taya tare da shi, haisu ma sara, inda duk yayi. Falam tastaqimu, amma duk da haka ba ku tsayu ba. To afa kullama ja'akum, yanzu kenan ko da yaushe ya zo muku rasulun manzo, kala kalan manzannin nan, ko da yaushe manzo ya zo muku bi mala tahawa an fasu ga abin da ya saba masa ranku, shine ba ta san shi, min alhaqqi, na gaskiya, istakbartu, sai ku yi girman kai kawai dan ya saba ma ra'ayinku, takabbartum, ku yi girman kai ana itibai daga bin shi. Wal jawabi anan alkalim, shine yace kullama, da yace kullama wa huwa mahallin istifham, ko da yaushe, ko da yaushe haka kuke kenan, ko da yaushe. Fa fariqan, waɗansu ma kazzabtu, sai su ƙaryata manzon, ga Isa kamar da suka ƙaryata Isa. Wa fariqan, wasu ma taqtulu, kashe manzon suke yi. Almudaru ne ya ci gaba, suna ta kakkashewa, suna ta kakkashewa, kal hikayatul hal almadiya, kamar ana bada halin da ya wuce ne, suna ta kisa, ai qataltum, kuna ta kashewa, ka Zakariya, kamar da suka Zakariya, wa Yahaya, suka kashe Haya. Ai fasakbartum, kuka girman kai, kullama ja'akum rasul, ko da shi manzo ya zo muku ku nuna girman kai, wasu a kashe, wasu ai kaza. Wa tawsid hamza bayna al-ma'dufu wal ma'dufu alayhi la ajal tawbih, don a zarge su ne, ala taqibihim, akan mai wasu na ni'ima da aka yi masu, ai addata duwar aka kirga ta ita ni'imar nan alaihim akan su, bisu kibarin, da girman kan da suke yi, almazkuru wanda ka ambata. Wa qalu qulubuna gulf.
وقالوا قلوبنا غلف. بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Wa qalu, su Yahudawan na cewa, linabi al-istihza'i, wannan linabi, suna gaya wa annabi wannan magana za a faɗa istihza'an, don izgilanci. In annabi na magana yana wa'azi, sai ce kai qulubuna gulf, mu zukatan mu an kulle ta, jam'u aglab, an kulle ta, ai muga shatan an kulle ta, biya ga da wani marfi, la ta ayi, ba ta fahimta ma ta kulu abu da kake faɗa ma ba ta fahimta. Kala ta sai ce bal ƙarya ne wannan, li idrabi, don a kawo misali ne, ƙarya ne, la'anahum Allah, Allah ne tsine musu, shine abin da ya faru da su. Tsino Allah har suka kai an ce an tsine musu, shikenan, ba wai dan ba su jin bane, ba su fahimta ba, kin yadda ne kawai, saboda Allah ya tsine musu. Abadahum, ya kai su nesa, an rahamatihi, daga rahamarsa. Wa hazalahum, ya tabar da su, min anil qabulu, ba za su yi karɓi gaskiyar ba, suna nan dan kware ko da yaushe, saboda ka ba wani makulli ne a cikin zuciyar ba, bai kuburin su da kafircin. Walaysa inda qulubihim, ko kuma walaysa adami qulubihim, rashin zuciyarsu ɗin nan, lil halal, saboda wani halal ne da ya shiga, fi qulubihim, cikin zukatansu, shi ya hana su shiga. Ko ya zo wannan abu, sai wancan abu ya waje da shi. Wa qalilan, kaɗan ne, ma yu'min, suke imani, kaɗan suke imani, ma za'ida litta akirin qilla, ai imanihum, imanin su qalilan jiddan, kaɗan ne ƙwarai.
Walamma ja'ahum kitab.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم.
Na'am.
وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Bi'sa ma
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده.
Na'am.
فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
To, ya ce walamma ja'ahum kitabun, lokacin da littafi ya zo musu na Alqur'ani, na kira, an ce kitabu ba ce alkitabu ba, aka yi mai na kira wannan litta'azi don a girmama shi. Kuma ya zo ne min inda Allah, daga wajen Allah. Sannan kuma musaddiqan lima ma'ahum, kuma yana gaskata nasu littafin da ya taras, bai zo ya ragargaza shi ba, min at-taurati. Wal jawabu kazabuhu, kawai sai suka kareta shi. Wa kanu, so kasance, min qabl, kafin zuwansa, kafin zuwan Qur'anin nan, yastaftituna, suna neman taimako. Shine yastafihuna, suna neman taimako, yantasiruna, suna neman taimako, alal ladzina, akan waɗanda kafiru, suka kafirta. Suna neman taimakon kafiran lokacin su. Suna Allah ka taimake mu, ya kulu, suna cewa Allahumma ansurna, Allah ka taimake mu, alaihim, akan kafiran mun na wannan lokaci. Ta yaya za ka taimake mu? Bi nabiyin, da wani annabi. Ka aiko mana wani annabi al-mab'us, wanda za ka aiko ahirin zamani, ƙarshen zamani. Ka taimake su, suna faɗan wannan. Ya Allah, ka kawo mana wani annabi, mu haɗu da shi, mu jagorance mu, mu kakashe kafiran nan. To shikenan, falan ma ja'a, sai gashi ya zo. Ma arafu, kuma abin da suka sanin nan fa, min alhaqi, na gaskiya, wa huwa bi isati nabi, shine aiko annabi, wasu fati da sifofi ne duk sun san shi. Duk da haka kafar to kafirce bihi, da shi, hasadan, don hasada, wa haƙadan, da ƙiyayya, ala riyasa, da kwaɗayin shugabanci. Wa jawabin lamma ɗin nan al'awwalu dalla alaihi jawabin sani kama bayyana, kamar da aka sai Allah ce fala anatullahi, to tsino Allah ta tabbata alal kafin, akan kafirai, saboda bi isa mai sharautu da abin da suka saya, ba'u, suka saya, bihi, da shi, an fi son kawunan su, ai hazzan, rabo su kusa, minan sawabi, na da wa ma nan na kira ne bi ma'ana shay'an, abu da aka ce bi isa ma, to ma'an nan abin da tamyizan ne lil fa'ili na bi isa don mahasusun bizan, ya ce tir da wannan abu, da wannan abin da kuka sayo kawunan ku da shi, shine an ya kafiru, kafirci, ai kufurin, kafircewa bima anzalallahu, suka kafirce ma abin da Allah ya sauka min alqur'ani, kuma sun yi wannan kafirci bagayan, kawai dan zalunci, mafa'ulan bihi, li yakfuru ay hasada, dan dai hasada, dan me za a tada annabi daga cikin waɗancan kabilu, su bai isa a kawo shi ba. Hasada kuwa ala an yunzala, akan wai an sauka, Allah ya saukar da tashabi qur'ani tafifi, Allah ya saukar minhum, daga cikin su, shine min fadalihi, kawai shine bakin ciki. Allah ya saukar da falala ne ta wahayi alama ya sha uban da ya ga dama, saboda me za a ɗauki manzanci a kai wancan area ta jahilan mutane ƙasar Laraba, kaza kaza, ga su ne da ilimi tuntuni, kuma gidansu annabawa suke. Wannan shine matsalar su. Lin risalati, aka ɗauki manzancin nan min ibadihi, shi kuma Allah ya bayar ga wanda ya ga dama daga cikin bayinsa ne. Fa abu, suka ƙi, raja'u, suka ƙi dawowa biga dabin, sai ga sun dawo da hushi min Allah, Allah ya fusa da su kufurin, saboda kafircin su, bima anzala, kafircin da suka yi na abin da Allah ya saukar. Yace wa takbiru nan litta'azimi wa tankir, da aka ce fa ba'u da gadabin, da wani hushi, to shi ma don girmama shi ne, ba a sa mai algadab ba. Sannan da hushi akan hushi, istahaqu, sun cancance shi, min qabl, tun kafin fita da yi taura, domin sun tozartar da taura, ba sai ake da ita ba. Wa kafara bi Isa, kuma suka kafirce mai Isa. Walil ladzina kafaru, to duk wanda suka kafir da kuma Walil kafirina, kafirai daga cikin su suna da azaban muhinin zu ihana, ma'abuciya walakanci. Na'am, wa iz qala
وإذ قال لهم وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم.
qila lahum yawa to
قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين.
Na'am, wa idza qila lahum, kuma aka ce masu aminu, ku yi imani bima anzalallahu, game da abin da Allah ya sauka min alqur'ani wa gairihi, da sauran wanda ba shi ba. Qalu, su ce ah anu'minu, mu ne za mu imani, ko kuma anu'minu, mun yi imani bima anzala ilaina, mu dai mun yarda abin da aka sauka mana, ai a taura ko mun yi imani da ta, amma wala nu'minu, ba za mu taɓa imani bima anzala ala gairina, ga wani wanda aka sauka ma wani mu ba min alqur'ani, ba za mu imani ba, domin wani mu ne kenan, ba shi ma ba Yahudi ba cikin sai. Wa yakfuru, sa kafirce wa inna lil hali, alhali sun kafirce da suka ce sun yi imani da abin da aka sauka musu, ko da suke waɗannan magana sun kafirce ma abin da aka sauka musu ai a halin da suke cewa sun yi imani da abin da aka sauka musu, to a wannan halin ma sun kafirce bima wara'ahu, da abin da ba shi ba. Ai ya kafaruna bima suwa Taurat, sun kafirce ma abin da ba a taura ba, aw bima anzala ba'da, ko duk abin za a sauka bayan a taura min alquran sun kafirce mishi. Wal jumla yakfuruna nan hali wa huwa alhali haqqun, gaskiya ne, halin musaddiqan, gaskiya ne mai gaskatawa, halin sabitin, tabbatacce ne, mu'akkada, yana da gaskiya, limama ahum, yana gaskata abin da ke tare da su, shine at-taura. Bai zo ce ba at-taura ba gaskiya ba. Kullahum, ka ce musu ilzaman da a tilasta musu, wa bayana, kuma su bayani da kufurin, kafircin su bi taura da at-taura allazi da'u, wanda suka yi da'awa wani imani, sun imani da ita, anna masa ai ita ba sun kafirce mata. Sai aka ce to fa lima taqatuluna, in dai kun ce kun yi imani, to dan me kuke kashe al'anbiya, kuke kashe annabawa Allah min qablu, kafin zuwan annabi din, min qablu nuzulil qur'ani, kafin qur'anin ne ya sauko kun sha kashe annabawa, amma kuma gashi kuna ta kun yi imani da ita a tauran, gashi kuma kuna kashe annabawa. In kuntum sadiqina, ko in kuntum mu'minina, in dai ku mu'minai ne da gaske bit Taurata, kun yi imani da at-taura, to me yasa kuke kashe annabawa? Wa qad nahaytum, alhali an hana ku fiha a cikin at-tauran nan, an qatalahum, kashe su, to dan me, ina imani yake? Wal hidabu a nan al mawjudin, ana magana waɗanda kenan na yanzu, waɗanda kenan da su ake magana fi zamanin nabi, waɗanda kenan a zamanin annabi su ake magana. Saboda ka bi ma fa'ala aba'uhum, ana ba su labarin abin da iyayensu suka aikata, ridahum, da kuma yadda su bihi da shi. Wa zalika baqi, haka na sauran imani yake. Wala qad ja'a.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Na'am.
وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم
Na'am.
خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
To ya ce kuma wazkuru, ku tuna aidan kuma. Me za ku tuna? Bi ma ya dullu, ga abin da zai nuna wa ala kadhabikum, akan ƙaryar ku, fi idda'ikum, a cikin da'awar ku ta cewa al-imani, kun yi imani bima unzila alaikum, da aka sauka muku. Ku tuna wata ƙarya ta biyu kuma. Shine iz akhadna mithaqakum, lokacin da muka yi alƙawari da ku alal amali, akan shi za ku yi aiki. Mun yi alƙawari za ku yi aiki bima fit tawrat, ga abin da ke cikin attauran nan. Wa qada rafa'ana fawqakum tsura, kuma lokacin da ma sai da muka daga muku dutse, aljabal, qaton dutse, hina abaitum, lokacin da kuka ki min qabuliha, cewa ba za ku karɓe ta ba. Muka daga dutse muka ce in ba ku karɓe ta ba Za mu sako muku shi ya faɗo. Liyasquda alaikum, zai faɗo muku. Wa qulna, muka ce khuzu ma atinakum, ku karɓi abin da muka baku nan bi kuwa da ƙarhi, bi jiddin da ƙarhi, wacce hadin da iya ƙoƙarin ku. Wasu mu ku saurara, ku saurara. Waye kauli cike da ya ce ashirbu fi qulubikum, kawai sai kuka je kuka gauraya. Ko mun tsallake ne? Ina ce mun tsallake, ana ji karatun ba daɗi. Yawwa, wala qarja'a, yawwa, wannan kam. Eh, yawwa. Ko iz akhadna mithaqakum, wani haske ne ya ce haka. Lokacin da muka yi alƙawari da ku ala amalin cewa za ku yi aiki bi ma fit taurati, wa qadara fa ana fawqakum dura, kuma mun daga dutse akan ku, shine jabal. Hina abaitu, lokacin da kuka ki min qabuli haka karɓar tauran nan, li yasquda alaikum, cewa zai faɗo muku. Wa qulna, muka ce huzu, to nan muke, huzu ma atainakum, ku riƙe abin da kun baka wannan bi quwwa, bi jiddin wal jihadin, wasu ma uku muku saurari ma tu umaruna, abin ake umurta ku bihi da shi. Sauraron nan ku yi shi sama alqabuli, ba ji na kawai na kunne ba, a ji na karɓa. Qalu, suka ce fihi ɗin nan ittifatu anil hidabi ne ila gaibi, da ana magana da mutum da mutum a komo ga gaibi. Suka ce sami'na, mun ji qaulika ya annabi, mun ji ka, amma wa asaina, mun saba. Kaji bani Isra'ila, mun ji maganar ka amma mun saba. Ba wai ba mun ji, mun ji amma mun ƙi ne, mun saba ma al'amarinka. Wannan ma dufin ne ala sami'na, ce mun ji amma mun saba ma al'amarinka, mafa'ulul qawli kenan. Wa ushribu, suka gauraya, ma'ana isti'naf ne, suka gauraya fi qulubihim, cikin zukatan suka gauraya al'ijil dan marƙinan komai. Kamar da kuka san masu aqidu, duk yadda kai sai su gauraya aqidar su ciki, sai sun gauraya ta har a taba wani annabi ba su ji zahi ba, amma aka taba wani shugaban aqidar su, haba sun hita suwa da ƙarfi. Suka gauraya ta, suka cuɗanya ta a cikin zukatansu da ɗan maraƙin nan. Ay khalada hubbahu, suka gauraya son ɗan maraƙin nan qulubahum, zukatansu, kama ya halada sharab, kamar da ake haɗa abin sha zoɓo, haka suka yi da kufurin da kafircin. Kullahum, ce musu bi isa tir da shay'an abin da ya Amurka yake umarta ku bihi da shi imanuka, in dai wannan mugun aiki shine imanin can ke ba ku umarni da shi na cewa kun imani da attaura, to tir da irin wannan umarni ko kun da wannan imani bit taurati, wannan ibadatul ijli, in dai bautar dan maraƙin nan shine imanin ku take nuna muku ku yi, to wannan imani tir da shi. Amma ho in kuntum mu'mina, inda gaske mu mu'minan ne ku bi hada at-taurat kama za'amtum, domin ya zama rayawa ba da gaske ba ne. Alma'ana nan lastum bi mu'mina, ku dai ba mu'mine ba ne. La'anna al-imana, domin shi imani in dai sosai ne, la ya amuru, ba zai taba ba da umarni bi ibadatul ijla, abota ma dan maraki ba, a ce kuma ana abin nan. Wal murad a nan aba'ihim, iyayensu da suka yi abin. Walizalika, don haka na antum kuma lastum bi mu'minina, kuma ne yanzu ba mu'mine ba ne ku. Eh, bit taura da cewa kun imani da at-taura, wa qad kazamtum nabiyyan, alhali kun ƙaryata annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wal imani biha, shi kuma imani da at-taura in na gaske ne, shi ko la ya amuru, bai ba da umarni bi takzibihi, a ƙaryata annabi. In dai imanin gaskiya ne, to ba zai umarni mai shi ba wai ya ƙaryata annabi ba, sai dai gaskata. To tunda kun ƙaryata, ya zama wancan magana kun imani shirme ne, ƙarya ce, ba gaskiya ba ce. Na'am, kaje shi.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Wala ya
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Wala tajidannahum.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا.
Haka.
يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزاززه من العذاب أن يعمر.
Haka.
والله بصير بما يعملون.
Qul lahum, ka ce masu, in kana lakum darul ahira, idan dai gidan lahira, an kira shi gidan lahira shine aljanna, domin wuta ba gida ba ne, eh, ba gidan zama ba ne wannan, wuta ba gida ba ne, sai dai aljanna ita ce gida. To in kun ce gidan lahira wato aljanna, Ta kasance inda Allah a wajen Allah khalisatan ku dai ba saura, kamar yadda suka faɗa, la yadkhulul jannata illa man kana. Yau wato wannan kalma ɗin da suka yi can wani wuri ita aka ɗauko nan. In dai ya kasance kun yi da gaske, kun kasance cewa gidan lahira naku ne khalisatan, Allah ya ware ya ce naku ne kawai min dun nasu ba sauran wasu mutane, kama za'atun, kamar da kuka taɓa rayawa. To in haka ne fatamannu mauta, to ai wancan gidan ba a shiga ne sai an mutu. Ku wurinci ku mutu mana in kuntum sadiqina, in dai gaskiya ce. Ta'allaqu tamannu ash-sharɗani ala anna al-awwala, cewa na farko qayyada bisani, shi cewa gidan lahira nawa ne, to an ɗaure shi da cewa to sai an mutu. Ko ba ka tashi yanzu takan takan ka shiga mota ka ce zan je aljanna in shiga. A'a, ka mutu tukuna ka bi ta hanya sai ka je ka shiga. Saboda in kun ce naku ne to ku mutu, ku yi burin ku mutu. Yasa aka ce sharɗi ne guda biyu. Na farko an ƙaide shi da na biyu. Ai in sadaqtum, in har gaskiya ne kuke yi fi za'amikum, a rayawa ku anna halakun cewa aljanna ta ku ce. Wa man kana lahu yu'siruha, to wanda duk ke nuna ta, ke fifita abu da yake so yana fifitawa cewa aljanna din, to wala mawsulu bi ilaiha fa, to abin wanda zai kai shi wurin tan nan shine almaut. In ba a mutu ba, ba a shiga. To tunda haka ne fatamannau, ku burance shi. Ni kuke a duniya? Ku burance aka ce ku je ku shiga gidan ku huta mana. Allah ya ce wala yatamannahu, ba su taɓa burin mutuwa abada, ba su taɓa burin mutuwa a cikin su har abada. Bima qaddama addini, domin sun san abin da hannunsu ta gabatar min kufrihim, na kafircin su, bin nabi, da annabi sallallahu alaihi wasallama al-muslim, wanda shi ya lizumta da kazibihim ƙaryarsu. Kafirce ma annabi shi ya nuna ƙarya suke yi, waccan aljanna ba ta su bace, sai ba su burin su mutu. Wallahu alimun bil zalimina, Allah ya san azzalimai alkafirina fa yajazihim. Wala sajidannahum, kuma za ka same su, ba an ce su yi burin mutuwa ba, to za ka same su. Wal hidabun lin nabi, da annabi aka ce wallahi za ka same su yahudun nan, au ko kuma ba shi kaɗai ma, da kulli qari'in salihin, duk wani mai karatu na ƙwarai, lil fahmi, da ya fahimta, to zai samu irin waɗancan mutane a harasan nasu, sun yi mutane kwaɗayi alal hayati akan rayuwa, sun yi kowa kwaɗayin rayuwa, ba mutuwa suka so ba. Wa hum ablag wa huwa ablagu min qawlihi wa lan yatamannahu, da suka ce ba su taɓa gurin sa, ai sun yi kowa kwaɗayin rayuwa. Ya'ani annahum ashaddun nas hirsan, sun yi mutane tsananin kwaɗayi alal hayati akan a rayu, ziyadatan a ta ƙarawa ala adami tamanni, wannan yahi gurin ma almaut. Wani kiratul hayati, aka ce ita hayatu din can aka yi mata na kira dalalatin ta nuna ala annahu cewa la yubali, shi mai kwaɗayin rayuwar bai damu ba, bai damu bai nau'i hawa irin rayuwa ce, shi dai rayu kawai. Mahamuda ce rayuwar nan, au mazamuma, ko kuma abin zargi ce, abin yabo ce rayuwar ta ko ina, shi dai a dai rayu dai kawai. Eh, a kawo abinci bai damu ba, Allah ba ma abinci, Allah ba bai ta ko ina, shi dai a bashi abinci kawai kenan. Bal ya tamanna kawai, shi dai yana gurin husulu ha ya samu rayuwa wa tsuluha da dadewar ta faqat kawai, buƙatar ta kan ta hagu ta zo a inda ba za a daɗe ba to a daɗe, ko ta dama ta zo ba za a daɗe ba to a daɗe kawai ake so. Sannan wa ahrasu min allazina, kuma su sun yi kwaɗayi akan asharku, sun yi mushrikai ma kwaɗayin rayuwa, almunkirina bil ba'si alaiha, su ma ba san mutu suke ba, amma sun yi su kwaɗayin kar su mutu. La'allahum, domin da anna masirahum, me suke buri, me yasa suna burin su rayu wancan? Domin sun san dai ƙarshe makomarsu zuwa wuta ne. Dunar mushriki, da sabanin mushrikai ne inkarin hu, domin su haɓa sai da wutar ba su kawai, su mushrikai ba sai su waɗancan sun yadda akwai wutar amma sun ƙi. To mushrikai su ba sai ma da mutum ba ma. Ya wadu kowane na guri ya tamanna, yana guri ahadun, kowane ɗayan sai yana gurin an yi amar, ina ma dai ya rayu alfa sana, shekara 1000. An ɗan takaita shekara 1000. To ko ya dubun sai ya je na son wata dubu. Eh, an yi wani shekara 1000 ya ce da 50. Inda an ce an cika shekara 1000 sai ce da 50 ka rage mashi. Eh, a kai wa shi nan yanzu ma kai 50 da tahiya. Wa huwa wannan sha'anin, eh, wa huwa sha'anin, wannan sha'anin kuma bi mazhabihi, ma'ana sa wa ma huwa bi mazhabihi. To ko ya shekara 1000 fa bai zama wanda za a nisantar da shi din ba.
Yayi shekara 1000 ana nan jiran shi, ba za a nisantar sai mabdahu, a nisantar da shi min al'aza ga azaba ta wuta. An yi amar koda ko yayi fa'ila ne, koda yayi dubun, to bai zan wanda dubun za ta taimake shi ta nisantar da shi daga shiga wuta ba. Ay ya tamannal hayata wa dulaha, ai burin duk da yake na rayuwa da tsawon ta ba sai ya shige ta. Wasailu a nan zalika ɗin nan ta'amiru, shi wannan mai roƙon ya rayu din can, to la yazhazahu, rayuwar nan ba ta kai shi nesa min al-maut daga mutuwa. Kuma a ce ya yi mutuwa nesa, ina sai ta kamo shi. Walhuqul azabi kuma bai je nesa ba, ba za ta sa ya nisa da haɗuwa da azaba ba. Ita kanta mutuwar yawan shekarun bai sa ya mata nisa ba, sannan kuma azaba da za a je a samu bai sa yawan shekarun ya sa sun mai nisa ba. Wallahu basirun, Allah mai gani ne bima ya'maluna, ga musu katawa bai la ya wani ta fa jazihum, zai saka masa. Ina jin nan ne insha Allah wani zabu. 13.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم.
Na'am.
اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira.
Amin.
Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi.
Amin.
Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya.
Amin. Allah ya ce wala yatamanna, ba su taɓa burin mutuwa abada, ba su taɓa burin mutuwa a cikin har abada.